Za ka san wanda ya jefe ka, ma'ana ya ma sihiri, da inda aka yi sihirin, sannan da mai yin sihirin. In wani ya je ba ma ya ma sihirin, to duk za ka sani. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat-taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar mahimmanci ga wanda yake zargin sihiri ne a jikin shi, ko kuma don ya fita daga zargi da wasu wannan, ko kuma tabbas akwai sihirin yake so ya san inda aka yi sihirin da wanda ya mai, sannan da mai yin sihirin. Wanda insha Allahu mutum ya yi aikata wannan sirri kafin baccin shi, Allah zai nuna mai daraja na wannan sura da wannan aya da wannan sunaye na Allah. Wannan fa'ida, kamar yadda muka yi bayani, ga wanda yake son ya san wanda ya mai sihiri, to mutum zai kasance kafin baccin shi ya kasance cikin alwala da tsarki na makani da jasadi. In zai miftahul amal nashi, ya miftahul amal. Bayan miftahul amal, tunda abu ne wanda ya shafi dafa ima, za a ce mutum zai yi sallah raka'a biyu. Raka'a farko Fatiha, alamtar kaifa, raka'a na biyu Fatiha, tabbat yada. Bayan mutum ya gama ya istighfari, salatin Annabi, sai hailala. To bayan haka da daddare kenan. Bayan haka sai mutum bayan ya idar ya yi wa'annan miftahul amal kenan, sai karanta surati Yasin daga farko zuwa ƙarshe ƙafa huɗu. Surati Yasin daga farkonta zuwa ƙarshe sau huɗu. Bayan ya gama haka mubasharatan, sai karanta wannan aya, suratul An'am, aya ta 75. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Wannan aya mutum zai karanta sau bakwai bayan ya yi karanta surati Yasin kenan kafa huɗu. Sai karanta wannan aya, wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin, kafa bakwai. Bayan ya karanta wannan ayoyi aya kafa bakwai, sannan sai ya ce ya Basiru, ya Kabiru, ya Shahidu, ya Muhitu, ya Alimal gaibi wash shahada, ya Mubini, arini fi manami makanin sihir wa man saharani wasahir allazi fa'ala sihir fa'alani sihir. Ya Basiru, ya Khabiru, ya Shahidu, ya Muhitu, ya Alimul gaibi wash shahada, ya Mubinu, arini fi manami makanin sihir wa man saharani wasahir allazi fa'alani sihir, kafa bakwai. A kiyaye bayanin da kyau.
Farko mutum Yasin kafa huɗu, sai aya wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin kafa surati Yasin kafa huɗu, afwan, wannan aya kafa bakwai, sai ya basiru, ya khabiru, ya shahidu, ya muhidu, ya alimul ghaibi wash shahada, ya mubinu, arini fi manami makani sihir wa man saharani wasahir allazi fa'alani sihir, kafa bakwai wannan ma. To bayan haka sai mutum ya kwanta baccin shi, amma ba a so ya yi magana da kowa. Kana gama wannan sirri sai mutum ya kwanta duna an takallam bi ahad. Ba a so dai mutum ya yi magana da kowa bayan ya gama, sai dai kawai ya kwanta bacci, ya kwanta ta daman shi inda hali ya fuskanci gabas. Insha Allahu Allah zai nuna mai wanda ya mai sihiri da inda aka yi, sannan da wanda ya yi.